بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa, ne mana sallama irin ta addini. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan littafi mai suna Ashifa, littafi ne wanda shekarunsa, wanda yi shi, wafatinsa yau kimanin shekara 800 da wani abu, wanda in dai mutum ne shi yanzu a duniya, zai wahala ka samu wani mahaluki mutum sunansa mutum wanda ya kai shekara 800, zai wahala. Amma da yake an aikata alkhairi, gashi shi ya tafi, amma alkhairinsa gashi nan sai gudana yake. Kafin shi ba na jin an yi wani littafi wanda ya yi maganganu akan manzan Allah kamar shi, sai dai bayan shi, to daga baya kuma an sassamu waɗanda suka yi wato koyi da shi. Shi dai wannan bawan Allah an haife shi shekara ta 477 hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya yi wafati hijira tana shekara 544, wanda idan ka buga shekarunsa zai baka shekara 68 ya yi a duniya. Amma aikin da i na shekara 68 ɗin nan, to wanda ya shekara 1000 ma ba lalle ya yi ba. Da yawa irinsu wasu sun tafi a sha'anin rayuwarsu gaba ɗaya kaf, tartashinsu ma ba a labarinsu, sun tafi. To wannan littafi yana da sharhuka, yana da sharhuka tili wanda aka yi masa. A cikin sharhukan akwai a Sheikh Muhammad bin Ahmad Al-Asnawi Al-Shafi'i, wanda shi ma ya yi masa sharhi. Sannan kuma akwai wato Kamaluddin Muhammad bin Abi Sharif Al-Muqaddisi, shi ma yi masa nasa sharhi. Akwai Imaduddin Abul Ismail bin Ibrahim, shi ma wannan littafi nasa sharhi. Akwai a Sheikh Al-Imam Abul Hussein Muhammad Islam fi Hududul Ahkam. Sannan ya rubuta Ikmal Muallim Sharhi Muslim. Ya rubuta Sahihu Muslim, ya yi masa sharhi. To shi ma alal aƙalli ya rubuta littattafai kimanin 20 da wani abu. Daga ciki shi kansa wato wannan littafi na Ashifa da kansa da kansa ya yi masa sharhi, kuma sannan ya yi masa tahariri, ya yi rereye shi, ya ainihin wato mai da shi ɗan ƙarami wanda ya fitar da wasu abubuwa da yawa a ciki. To muna roƙon Allah da waɗanda ainihin suka ƙarfafe mu wajen yin wannan ainihin wannan littafi, to muna roƙon Allah, Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda da su muka fara wancan karan har muka je ƙarshensa da suka riga mu gidan gaskiya, muna roƙon Allah, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya yafe musu. Kuma gashi yau ma za mu shiga, yau nawa ga wata ne na Arabiya? Na? Allah ya sauke. Ina tambaya, yau nawa ga watan Arabiya? 24? 24 ga watan 12. Shekara ta nawa? 1446, wanda ya daidai da 20 ga watan 6, 2025 ko? To yadda za mu fara wannan, Allah isa mu za mu kammala shi. Kuma yadda muka fara, Allah isa kuma da ku za mu kammala shi. Allah muna roƙonka albarkar wannan littafi mai wannan suna, dama sunan Ashifa'u, Allah ya sa ya zame mana warakar da dukkan abubuwa da suke damunmu duka. Albarkar wannan littafi da za mu fara, Allah ya ainihin yaye mana. Allah, dukkan abin da muka sa a gaba, albarkar wannan littafi, albarkar wato wanda ake ambata a ciki, Allah duk abin da muke nema na alkhairi, Allah ka haɗa mu da shi. Kuma yana daga cikin hasa'isu na wannan littafin, duk wata damuwarka in kana ciki, duk wata damuwa da ake ciki, idan aka karanta shi kamar yadda ake karanta Alkur'ani, aka karanta shi daga farko zuwa ƙarshe, aka yi tawassuli da shi, Allah na yi. Wasu malaman ma suna cewa idan rashin lafiya aka rasa kanta da gindinta, idan aka ɗau littafin nan aka karanta, to in mutuwa zai kawai zai tafi, idan kuma waraka zai, sai Allah ya warkar da shi. Eh, na'am. Na'am.
قال الفقيه.
Bismillahir rahmanir rahim.
قال الفقيه.
قال القاضي عياض، إمام القاضي يتي: اللهم صل على محمد، Allah kai salati daɗin salati ga Annabi Muhammadu
صلى الله عليه وسلم.
Wa alihi, da alayansa, alayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama su ne guda huɗu: ala aliyin, ala aqilin, ali ja'farin, ali Abbas. Waɗannan su ake cewa alayen gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma idan aka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi, Allah ka yi salati ga manzan Allah da alayensa duka kai salati, to duk wani sharifi da yake duniya wannan salatin ya hada da shi. Wa sallama, kuma ka yi taslimi. An fahimta ko?
نعم.
Na'am.
نعم، الإمام أبو الفضل.
Qala al-faqih.
نعم، قال الفقيه.
Wato qala al-faqihu, masanin fiqihu, wato masanin addini kenan, ya san fiqihu na addini.
Al-imamu jagora ne, ya san ilimin wato fiƙihu, ya san na wato usuli, ya san nahawu, ya san sarfu, kai ilimin lugha ita ma ba a bashi a baya ba. Al-imamu shugaba.
Abul Fadli.
Alhafizu.
Na'am.
Malamin hadisi, ana cewa a ilimi in ka ji an ce alhafiz, to masanin hadisi kenan. Da an ce idan mutum ya haddace hadisi kamar 300,000 da wani abu. Yanzu babu malaman hadisin, sun tafi. Malamin hadisi wanda ba wai na karanta ba, akwai na karanta daban, wanda duk hadisin da aka kawo ma zaka ji ka san shi, kuma har zaka yi ƙarin bayani da shi, wannan daban. A'a, na haddace hadisai kaza da sanadinsa, an wana, an wana, an wana, an wana, an wana, an Rasulullahi. Sannan waɗanda su aka karanta su ɗin nan, kowane ɗayan an ɗauko ma za ka yi fashin baki a kansa. Idan sunayensu sun haɗu kala biyu, duk za ka ware su, za ka ce mai suna kaza da yake wato ruwayar wani ba fa shi ne a nan ba, saboda shi wannan ga yadda yake, ga salsalarsa, shi kuma wancan ga tasa salsalar. Da kamar irin su Imam Malik, kaga ai lokacin su ba wai littafi ba ne a ajiye, kawai zama ake su zauna, ka ɗibi iya karatun da za ka ɗiba ka yi gaba.
Tunani ke.
Wannan ma ya sake ɗiba iya abin da zai ɗiba ya yi gaba. To alhafiz, amma a yanzu matsayin hafiz sai ya zama yana da hadisi alal aƙalli miliyan 1 aka.
Wasaddadahu.
Miliyan 1 aka. To kaga sai a hankali ko?
Na'am.
Abul Fadli.
Na'am.
Shine baban falalu, ko kuma shine fadlun kenan.
Na'am. Waffaqahu Allah ta'ala.
Iyadu bin Musa.
Na'am.
Shine Iyadu dan Musa bin Iyadin dan Iyad al-Yahsabi, dan Yahsabi, ko ka ce dan Yahsabi, ko ka ce mutumin Yahsabi. A kula mu dalla, ka ƙyale shi mana.
Eh, ai ban ga gurin ba ne. Ashe ba.
Rahmatullahi alaihi, rahamar Ubangiji ta gane shi. Alhamdulillahi, dukkan yabo ya tabbata ga Ubangiji. Al-munfaridi bismihil asma, wanda yake maɗayaici ko makaɗaici da sunansa wanda yake mafi ɗaukaka. Sunansa Ubangiji ya ɗaukaka a aikinsa. Aikinsa makaɗaici, maɗayaici ne, makaɗaici ne a irin aikinsa. Ba wata halitta da take irin aiki irin na Allah, babu. Idan nake na taso ina buga misali a cikin irin aikin Allah da yake kulla yaumin huwa fi sha'anin, a cikin jikinka kawai, kayan cikin da suke cikin jikinka kowanne ana kula da shi kuma ana control ɗinsa, ya ai da aiki suke. To mutum nawa ne a nan? Kalli dabbobi, kalli ainihin wato dabbobi, tsuntsaye nau'i nau'i da ainihin tsirrai nau'i nau'i. Kalli wato ƙwayoyi wanda ake dasawa a ƙasa da zumma shuka. Yanzu za ka ce an shuka a wannan damunar ta kai miliyan 1 wacce aka shuka ta fi? To ta fi ko? To kowace ƙwaya ɗaya yana kallanta kuma ya san da ita, kuma me zai yi a kanta ya riga ya sani tuni. Babu sabon aiki da yake. Kamar kwamfuta ce, idan kai setting ɗinta ka shirya ta, me za ta ci gaba da yi? Aiki. Idan ka ajiye mata wata ƙa'ida daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza ta gama,
Kaza.
za ta tsaya. Ba ana wannan setting ba? Ko wayarka kakan yi mata setting, da ka shiga nan, ka shiga nan, ka daddanna, sai ka sa mata lokaci, da ta lokacin ya cika sai ta kashe kanta.
To kai ma duk gaba ɗayan mu nan haka aka yi mana. Lokacin yana cika, a ina muke, a daidai muke ko ba a daidai muke ba, wallahi haka zaka faɗi ka mutu. Babu wanda yake da suna irin nasa. Tun da kake ka taɓa jin Allahu? Ka taɓa ji? Babu. To Allahu nan shine sunan dama. Duka ragowar dama wato sifofi ne: Ar-Rahmanu, Ar-Rahim, Al-Maliku, Al-Qudusu. Ba kuma wata sifa da take rigayar wata sifa, ko kuma a ce wata sifa yanzu ai kowane mutum yana da fushi, ko haka ne? Kowane mutum yana da fushi, amma wani lokacin fa babu. Ai sai wani dalili ya zo sannan fushin ya zo ko yake zuwa. Shi sifofin Allah nan da aka faɗa gaba ɗaya, babu wani dalili da za a ce wai wannan bata nan sai daga baya, ko sai an yi mar kaza sannan abu kaza zai zo. A'a, ko ba gane ba? An gane? To a cikin halittar Allah kaf, gaya mun ƙwaya ɗaya da yake irin wannan aikin. Kalli sama, tun da kake rana take fitowa, ka taɓa waye gari rana bata fito ba? Wallahi in halitta ce take, wata rana sai ta makara. Haka ne? Kalli sama yadda aka gina ta, ka taɓa ji a wata ƙasa an ce wani ɓangare na can ya ɓaro, saboda haka a haɗa kuɗi a duniya a je a yi mata wani ɗan gyara? Ba a taɓa yi ba, saboda wanda ya yi wannan ƙwararre ne. Kowaye ya ƙware, wani ɗan ɓangare aka ɓangara masa, ga ta nan daram, amma ya gaya mana zai bindige ta. An fahimta? To da sunansa da aikinsa duka, in ka ji an ce Allahu ko aikin Allah, to babu wani abu da za a yi jingina shi da wannan.
نعم، الحمد لله المنفرد باسمه الأسماء المختص بالعز الأهماء.
Abin keɓewa da buwaya wacce take a batsarwa.
نعم، الذي ليس دونه منتهى.
Wacce babu wata tikewa koma bayansa. Duk irin abin da mutum yake takama da shi, ƙarshensa dai wajen Allah. Ko akwai inda za ka je ba wajen Allah ba? Akwai? Kowaye ko ba ko menene kai. Ina yawan maimaita wannan hikayar. Wani bawan Allah, saboda tsananin tsoronsa da Allah, ya san ya yi ayyuka marasa kyau, ya ce da 'ya'yansa in ya mutu a ƙone shi, a ainihin kaɗe
Ya faɗi.
Ainihin tokar. Aka yi, aka haɗa, ana yi, an ƙone, an komai. Ubangiji ya haɗa shi, ya turo masa mala'ika, ya ce, "To yanzu ina zaka? Me yasa kai haka?" Ya ce, "Wallahi tsananin tsoron Ubangiji yake." Ya ce to ya je, an yafe masa.
La ilaha illallah.
An fahimta ko? Shi yasa farkon abin da Allah yake nema shine tsoro, tsoronsa. Wani ɗauka yake tsoron nan wani abu ne daban. Wallahi ba wani tsoron Allah shine a ce ka kayyar wannan Allah wannan abu ba za ka iya yi, abin da ya ce a yi ba za ka iya yi ba, wannan ba automatic baka da tsoron Allah. An fahimta? Me yake sa a yi sata? Ai rashin tsoron Allah. Haka me yasa a yi ha'inci? Ai rashin tsoron Allah, ko ba haka ne? Me yake sa a yi ƙarya? Ai rashin tsoron Allah. Dukkan waɗannan nau'o'i, amma da Allah ya yi ma gamdakatar, ya sakan ya ma wannan, to ba za ka iya yi ba. Allah ka ba idan waje ba, eh, ba ta.
To shi Allah duk ba za ka ɗaya ba. Shi ba motsi yake ba, shi ba a sandare yake ba, shi ba tafiya yake ba, shi ba cak yake ba, shi ba ruwa-ruwa ba ne, shi ba kakkaura ba ne. To wai yaya yake ne? Ba a zaune yake ba, ba a tsugune yake ba, ba a tsaye yake ba, ba kuma gaba ba ne shi, wanda ai mu gaɓai ne ko gaɓuna ne, to shi ba gaba ba ne, balantana a ce nan da nan. Sannan bai da ba ka ne, ba kai ne da shi ba, ba kuma shi da gefe dama ballantana hagu, ba baya ba gaba, ba sama ba ƙasa. Kai wannan ta ya za ka gane me ake nema? Kawai sallamawa. Eh, ya ce akwai, to akwai, shikenan. Shi ne ce albatinu, ɓoyayyen sarki, taƙaddusan, dan tsarki, dan tsarkaka.
La udman.
La udman, ba dan babu ba.
Na'am.
Akwai din wallahi. Na'am.
Wasi'a kulla shay'in rahmatan wa ilma.
Wasi'a kulla shay'in rahmatan wa ilman. Rahamarsa da iliminsa ya yalwaci dukkan komai, dan yana sakota. Ka cika ƙoshi menene? Rahama ce. Ka ji daɗi menene? Rahama ce. Ka kwanta kai bacci lafiya, rahama ce. Wani yana nan a asibiti, zabga masa allura ake yi baccin ya kasa. Wani yana nan ruwa, wato wannan me ake cewa bottle biyu zai ɗaga yana shanyewa. Wani yana nan ɗan kofin ne in ya ɗan kurɓa shikenan ba zai iya ƙarawa ba. An fahimta ko? An saka ma rahama. Rahaman nan tasa da kafiri da musulmi, ɗan kirki wanda ba ɗan kirki ba, duka an haɗa Musa. Eh, rahmatan wa ilman, har ilimi. Ilimi a ilmance ya san halittarsa ta ɗan adam tun daga lokacin da aka fara halitta, guda nawa zai halitta ɗan adam, mutum nawa zai halitta, baƙi guda nawa ne, fari guda nawa ne, dogo guda nawa ne, gajere guda nawa ne, wada guda nawa ne, zan kalaƙoƙi guda nawa zai yi, wallahi ya sani. Yanzu daga nan zuwa ƙarshen duniya ƙwaya nawa za a sake yi, ya sani. Total daga na farko har na ƙarshe guda nawa ne, guda kaza ne. In akwai wanda in ya tafi ba zai tashe shi ba, ya sani. An fahimta ko? A ilmance, a ilimi, a iliminsa ya sani. Ka ce wai Allah yana ko ina, a'a, ba aqidar mu bace. Ba Allah ba baya ko ina, akwai inda yake, amma ina ne gurin? Ba guri. In ka ce Allah yana guri kaza, to ai gurin yana cikin dankarsa. To yaya zai yi ya shiga cikin abin da in ba ya riƙe gurin ba, ba zai riƙu ba? Ba a gane ba, ba a gane ba. Misali, ba ya tsana ba, ba ya tsana ba, ya tsana wa yake controlling ɗinta? Ba ana da akwai ya tsana mai remote ba? Idan ka taɓa nan sai ya haka, idan ka taɓa nan sai ya haka. To da haka ake mana. Yanzu an gane? Ba gane ba dai. Shi kenan, ci gaba.
Asbaga ala awliyaihi.
Ya kwarara ni'imarsa wacce ta game ga masoyansa.
Na'am, na'iman umman.
Babban ni'imar da Allah yake wa masoyan Allah, duk wanda yake son Allah, babban ni'ima ya sanya ma binsa ya wai in ka ganka kana ta jan carbi, kana ta Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, ko salati, ko kana la ilaha illallah, ba zaɓi ba ne? Wallahi ganin dama i. Wallahi in bai ga dama ba, wallahi baka isa ba, ba za ka iya ba. Akwai wanda wallahi tun safe har zuwa dare ba zai iya ce ma la ilaha illallah ba. Akwai wanda tun safe har dare ba zai iya ce ma Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim ba. Saboda haka zaɓa aka yi, aka zaɓi wannan, aka zaɓi wannan, mu sai aka zaɓe mu cikin masoya manzan Allah. An fahimta ko? Wani yana nan da ka fara kambama annabi, To ransa in yi dubu sai ya ɓaci. Shi ma bai san me yasa yake haka ba. Abin da yasa yake hakan shine babu shi a layin. Duk bayanin da za ka yi masa kuma ba zai gane ba. Kullum abin da yake so sai ka daidaita manzon Allah da kanka. Yawwa, wannan shine tunaninsa. Eh, na'am.
نعما عما.
Ni'iman umman, ni'ima wacce take magamiya.
وبعث فيهم رسولا من أنفسهم.
Wato daga cikin ni'imar shine Ubangiji da ya turo mana manzo daga wato min fihim min anfusihim, a cikinmu kuma irin jinsinmu. An fahimta ko? A cikinmu kuma irin jinsinmu.
نعم، أنفسهم عربا وعجما.
Min anfusihim. Urban wa ujman shine Larabawa da bebayi. A cikinmu za ga Larabawa, haka ne? A cikinmu za ga bebayi. Abinda ake cewa bebayi su ne irin mutanen da ba Larabawa ba. Duk wanda ba Balarabe ba ya shiga cikin ajam. An gane ko?
وأزكاهم مهتدا.
Wa mamma ya zaɓe su wato da ainihin wato madada.
نعم، وأرجاهم عقلا وحلما.
Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi su nauyin hankali wa hilman da juriya. Ƙato ɗaya aka turawa Annabi Musa Fir'auna, amma ce yake rabbi, rabbi.
اشرح لي صدري.
Rabbi me?
اشرح لي صدري.
Wa yassir li amri wa halul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Haruna akhi.
اشدد به أزري.
Da yace Ba Haruna ahi ba, kafin Haruna akhi din da yace waziran Waja'alni waziran min ahli, dan kada ya ɗauko masa wani a ahalinsa wanda ba sa jituwa, sai ya ce Haruna akhi, ka bani ɗan uwana Haruna, ushdud bihi azri wa ashriku fi amri kai nusabbihaka kasira.
من أهلي.
Ko ba haka bane?
كثيرا.
Kuma wani ɗan yanki ne a duniya aka ɗan yanka mar aka ce nan zai kira, kuma wasu 'yan mutane ne, wasu 'yan ƙabilu aka ce ya kira. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai aka ce duk duniya, duk abin da ba Allah ba, kai annabinsa ne.
لا إله إلا الله.
An fahimta ko? Duk wanda aka bashi, gwargwadon nauyin da aka bashi, gwargwadon kwakwalwar da za a bashi. An fahimta? Yanzu mai mace ɗaya daidai yake da mai mace biyu a ƙwaƙwalwa? Ya aka yi shiru? Ba ɗaya ba ne. Shi wancan mai mace ɗaya ai san problem ɗin ma yadda mata biyu suke ba. Mai mata uku ai bai san yadda mata biyu suke ba. An fahimta ko? Yanzu misali, ciyaman na local government ai zai ce wayyo Allah, haka ne? To da zai zauna da gwamna ya gaya masa halin da yake ciki, sai ya ga shi ba wahala yake sha ba. Shi kuma da gwamna zai haɗu da shugaban ƙasa ya ce da shi wayyo Allah, ya ce to kai mai ƙasa ne. In ya zubo masa gida da waje yadda ake masa, an fahimta ko? Sai ya ga ba wani abu ba ne. To ka kallo shugaba, wannan misali ne, ka kallo shugaba wanda cewa i duk abin da ba ma so to ya fi mu ƙin wannan abin, duk abin da muke so ya fi mu son mu samu wannan abin, ya fi mu son kanmu da kanmu, sallallahu alaihi wasallama. Wallahi ko iyayenmu ba sai mana san da manzon Allah ke mana. Iyayensa ya ga mun kauce daga shiga wuta, wallahi yayi. Allah ya saka masa da alkhairi. Iyayensa akan duk inda ka ga yana zubar da hawaye, ba akan kansa bane, akan al'ummarsa ne. Duk inda ka ji an ce annabi ya ci bashi, ba akan kansa bane ko iyalansa, kan al'umma ne. Wani ya zo da bala'in da bashi, an gama rabarwa, kafin wani ya zo ya ce ni ina da shi amma sai dai in ba da bashi, ya ce bashi zan baka. An fahimta ko? Na'am.
وأوفرهم علما وفهما.
Wa awfarahum, mafi cikar su ilman wa fahaman, wato su annabawa manzon Allah ya fi su ilimi da fahimtar Allah.
Wane su? Duk abin da wani annabi Allah ya bashi, to Allah ya ba wa annabi daidai da wannan, kuma ya bashi sama da haka.
Sallallahu alaihi wasallama. Wa aqwahum yaqinan wa azman.
Wannan kuma baya nuna cewa wulakantarwa da annabi. Kamar kullum in nazo irin wannan, akwai wani mawaki da naji yana cewa wai manzo Allah sai sallama ya mutsitsike su, ko wai mutsitsike su, ya tattake, ko ya tattake, ya mutsitsike. Ya Mutsitsike mijin Bilkisu, mijin Bilkisu ko Annabi Sulaiman.
Mutsitsike mijin su Bilkisu.
Wannan ba daidai bane gaskiya. Annabawan Allah masu girma ne, kuma a lafza yana da kyau a girmama su wajen magana, an gane ko? Wannan ba zai hana kuma wajen girmama su ka ce manzan Allah ya fi su ba. Su ma haka sake cewa, an gane ko? Masu unguwanni ne su ko hakimai ne. Idan ana maganar sarki, me waye hakimi? In hakimi yana bubbudawa, idan sarki ya zo za ga ya daina budawa, ya daina budawa, ya manta ma da kansa. Haka ne? To saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake a cikin shauran annabawa. Na'am.
Wa aqwahum yaqinan wa azman.
Ya fi su ƙarfin yaƙini.
Wa ashaddahum bihim ra'afatan wa ruhman.
Ya fi su wato tausayi. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufun rahimun. Ra'ufun anan ba Allah ake nufi ba, manzan Allah. Ra'ufun rahimun, mai tausayawa ne manzan Allah gare mu, mai kuma jin kai ne.
Na'am. Zakahu ruhan wa jisman.
Ya tsarkake masa rai da jiki.
Na'am. Wa hashahu aiban wa wasman.
Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya tsare shi da laifi, wa wasman, da kuma aibi. Akwai bambancin aibi da ainihin laifi.
Wasm. Wa laifi. Na'am.
Akwai bambanci ko?
To, To yaya bambanci?
Aibi. Da laifi yana Ai sai laifi ya samu sannan ya zama na an samu abin da za a aibata din.
Bambancin.
Ai sai ka yi ba daidan ba sannan za a yi. Wallahi babu wani karatu da zai iya gaya ma aibin annabi. Babu, wallahi babu, wallahi babu. Kullum ina maimaitawa, idan ka ce annabi yana yin kuskure, ko ka ce annabi yana mantuwa, ko ka ce annabi zai iya rafkanuwa, to lallai baka da kai. An ji da kyau? Waɗannan abubuwa ne wanda Allah ya kare shi. Ko da ka ci karo da hadisi, malam, ko ma wajen masana ka ji me ake nufi da wannan magana. An fahimta ko?
Wa atahu hikmatan wa hukman.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ba shi hikima da rarrabewa kuma.
Na'am. Wa fataha bihi a'yunan umyan.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da albarkacinsa ne Allah wato ya buɗe idanun waɗanda suke kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun zamo makafi, amma makantar ta ciki ba ta waje ba.
Na'am. Wa quluban ghulfan.
Wa quluban, da albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya buɗe wato kirazai, wato zukata waɗanda suke da a rufe kafin zuwan manzon Allah, alma albarkacinsa Allah ya buɗe musu.
Na'am. Wa adhanan summan.
Da kunnuwa, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Ubangiji ya buɗe wato kunnuwa waɗanda suke kurame.
Fa amana bihi wa azzarahu wa nasarahu min ja'ala Allahu lahu fi maghnami sa'adati qisman.
Wanda Allah ya yi masa wato gamdakatar, wato ya bashi wato ganima wacce take ta arziki, ya raba ya bawa ya bashi.
Na'am. Wa kazzaba
To fa amana bihi, sai ya imani da shi. Wa azzaruhu, ya buwayantar da manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa nasarahu, ya taimake shi.
Na'am. Wa kazzaba bihi wa sadafa an ayatihi man kataba Allahu alaihi shaqa'i hatman.
Wanda Allah ya rubuta masa tsiyatar tsiyata, an gane, ya buga stamp cewa wannan ɗan wuta ne har abada, an ba an gane?
Na'am.
To wa kazzaba bihi, sai ya karyata manzan Allah.
Wasa dafa an ayatihi, ya kauce gabarin ayoyin da manzon Allah yake faɗa. Allah ya kiyaye mu.
Na'am malam. Wa man kana fi hadhihi a'ma fa huwa fil akhirati a'ma.
Wanda ya kasance a nan duniya shine wa man kana fi hazihi a'ma, wanda ya kasance a nan duniya makaho, fa huwa fil akhirati a'ma, to zai zama a lahira ma makaho. Amma makahon ba na ido ba, na ciki. An fahimta ko? Ya kasa gane gaskiya. Duk wanda ya kasa gane girman manzon Allah, duk wanda ya kasa gane darajar annabi da kambama annabi, to in Allah ya dako a lahira ma makaho zai tashi. Allah ya kiyaye.
Amin malam. Sallallahu alaihi wa sallam.
Allah kai daɗin tsira da aminci ga wannan babban annabi.
Sallallahu alaihi wa sallam. Salatan tanmu.
Watumma salati wanda yake daɗuwa, watumma kuma yake ƙaruwa.
Na'am, wa ala alihi wa sahbihi.
Salati da yake daɗuwa da kuma salati da yake ƙaruwa. Salati da yake daɗuwa, salatin Allah. Duk halitta in ba ta yi wa annabi salati ba, kanta ta cuta, ba abin da ta rage manzan Allah da shi.
Haqqun.
An fahimta ko? To salati da take daɗuwa, salatin Allah kenan. Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah da mala'iku suna ta salati, ba farko ba ƙarshe. Haka ne ko? Suna ta yi, suna ta yi, suna ta yi, suna ta yi, har yanzu ba. To yanzu salatin da aka yi yau kuma ba tsayawa yi ba, gobe ba ƙaruwa yi ba, to yana ƙaruwa kenan. Kai kuma naka idan kai ana ƙarawa, saboda in ka yi ɗaya Ubangiji zai ma aiko. An fahimta ko? Wa ala alihi wannan Salati shi ma ya tabbata ga alayensa, shine kamar yadda na faɗa, alayen manzan Allah, ala Aliyun, ala Aqilin, ala Ja'farin, ala Abbas.
wa sahbihi wa sallama.
An gane ko?
Na'am.
Waɗannan duk inda aka ce sharifai jikokin manzan Allah, ba za ka tsallake daga waɗannan guda huɗu ba. An fahimta ko? Za ka samu su ake cewa sharifai jikokin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan aka yi salati, in dai ka ce wa ala alihi, duk sharifin da yake duniya ya shiga wannan salatin. Wa sahbihi, da sahabbansa, wa sallama, da ainihin tsira, tasliman, da aminci. Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Akramakallahu.
Na'am.
To kuma wancan sahabin Salman al-Farisi. Salman al-Farisi da manzo Allah yake cewa wa Salmanu minna min ahlil baiti. Akramakallahu, to shi.